Dambe na daga cikin masu ƙara ma 'yan dambe ƙaimi gami da ƙwarin gwiwa wajen gurzon maza. Kamar yadda a shafa makaɗin kalangun dambe ke ci gaba da yi ma shahararren ɗan dambe Garkuwan Cindo kirari. Wannan matashin ɗan dambe na daga cikin waɗanda ke jan zaransu a harkar wasan dambe a Najeriya. Ya ce dambansa haka ne yake yin talami, ba malam balle boka, daga ruwa sai kuka.
Kira ma dambe da an zo kawai tubewa da ake, ni ba na sa laya ko wani karu ba na sa, ni kawai da na zo tubewa kawai zan yi ɗauki kara, in ɗauki kara ko ba ta bace sai in shiga ile.
Garkuwan na Cindo ya ce a sana'ar dambe ya samu nasarori matuƙa gaya. Hakan ne ma yasa ake tausayawa wasu 'yan dambe da ya lallasa a duk lokacin da ya tuna da su.
Mustapha Dan Shago, saboda shi wannan ma da na buge shi a asibiti aka kwantar da shi, na mai kisa kisa ya ƙirga mummunan kisa, kuma na buge Ibro Shago Ahmad, shi ma mugu ya kisa. Duk wayannan suna ban tausayi. Wannan yaro Shago inda shi ma yana ban tausayi, na mai mugu ya kisa.
To misali idan aka samu akasi kai aka yi nasara kanka kake ji?
Ni ba abin da zan ji saboda wanda haushin duk wani dan dambe a yanzu wallahi. Ko yanzu nan wadi alhamdulillah wallahi.
'Yan dambe suna da magoya baya ɓangare uku, akwai ɓangaren kudu, akwai arewa da kuma gurmaɗa. Garkuwan Cindo ɗan gurmaɗa ne, hakan ne yasa waɗannan gurmaɗawan ke masa baici.
Yanzu haka ina Dutse ƙofa ne, ni service nake yi, aka ban labari cewa Garkuwa na Katsina. Saboda sashi da nake yasa na tattaro kayana ina waina na zo Katsina dan ga damban Garkuwa. Saboda Garkuwa namiji ne iya namiji. Cindo Allah ya dare Cindo tsawon kwana. Cindo sai kai sarkin damban Allah yadda.
Dai damban shi masha Allah tana birge ni, ina jin daɗi ba matsala.
Sai dai akwai adawa mai zafi tsakanin ɓangarorin, inda kowannensu ke son ganin bayan kowa, kamar yadda 'yan ɓangaren arewa ke adawa da Garkuwan Cindo.
Wa Garkuwar Cindo ya yi wani lokaci, amma a yanzu a wannan iskan mai kaɗawa gaskiya ya zama kawai abin da ya rage masa sai dai ya zo ya ci gaba da larbiya arewa, saboda ai kaddara ta fara cin masa. Idan ba ku manta ba, kwanan nan Alƙalin Bello ya buge shi, ya ci mota a hannunsa, ya tafi autan garkuwan autan wannan balangada ya zuwa da ya yi masa.
Kusan duk jihar da ake gudanar da damba a Najeriya, idan aka ba da sanarwar Garkuwar Cindo zai wasa, akan yi wa gidan da fifi dan an san ranar akwai gurzon maza.